إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya marar iyaka da yabo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan yammaci na Litinin, 7 ga watan Rabi'in Al'awwal a shekara ta 1444 na hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam, inda kuma shine 3 ga watan 10 a shekara ta 2022 na lissafin miladiya. Zamanmu na 62 a tattaunawar mu akan sunna da masu inkarinta. Har yanzu muna magana akan matsaloli da suke da alaƙa da almadrasatul aqliya alhaditha. Muna magana kuma akan mutum na uku a wannan fage. Mun tsawaita a kansa saboda tasirin da yake da shi akan 'yan zamanin da muke ciki yanzu. Kullum ina faɗin wannan, wannan shine dalilin da ya sa muka daɗe a kansa. Kuma matsalolin da ya kawo ɗin, in kai maganin su, to kai maganin duk waɗannan shubuhohi da su masu tasirantuwa da shi, musamman daga cikin masu da'awar tajdidi da waɗanda ma suka fito ƙuru-ƙuru suke inkarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sa binta. To sun ji daɗin waɗannan maganganu da yi na kuskure, kuma suka tafi a kansu, suka ɗauki maganarsa a matsayin hujja a shari'a. To ba saboda wani abu ba, saboda wannan maganar da kuma zurfin da ta yi na yawo a cikin al'ummar musulmi, shi yasa muka ga daɗewa akan hakan. A makon da ya gabata mun tsaya kan daga cikin waɗanda suka tasirantu suka tafi zuwa ga wannan ra'ayoyi, musamman ra'ayin farko da muke magana shine ra'ayin raba sunna gida biyu: sunna amaliya, wanda kuma ya ce in an ce sunna ma to ita ake nufi, wani lokaci ya ƙara da mutawatira, wato sunna wadda practical ɓangare ko kuma abin da aka ruwaito na aiki daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ake nufi da sunna. Duk abin da aka ruwaito kuma na ƙauli to ba a ɗaukarsa sunna, kuma don haka baya ganin wajibi ne a bi. To wannan magana hakika mun bayyana dai kuskuren ta, to amma ba mu ƙare maganar ba. Cikin waɗanda suka tasirantu da shi mun yi magana akan wani ana kiransa Jamal Albanna, dan uwan Hassan Albanna. Ina jin a kansa ne muka tsaya maganar mu ta makon da ya gabata. Mun tsaya muna magana akan waye shi, saboda dangantakarsa, ko in ce shi mai dangantaka ne, ƙani ne ga Hassan Albanna wanda ya kafa Ikhwanul Muslimun. To kuma shi ɗan boko ne, ba malamin addini ba ne, bai yi harkar addini da zurfi ya karanta ta ba, amma ya yi katsalandan, ya tsoma bakinsa akan al'amuran addini, kuma ya yi kurakurai, bal ganganci a wasu wuraren, saboda abubuwan da ya faɗa abubuwa ne da ba ƙuru-ƙuru suke, ma'ana ba su da wata shubuha, ba maganar malamai ma ya amfani da su ko ya amfani da ita har ya yi abin da ya yi ba, illa kuskure ne da kaucewa hanya ƙuru-ƙuru. Bal wasu maganganun kai ka ce ba musulmi ne ya faɗe su ba, Allah ya tsare. Kamar abin da yake faɗi na ruguza sunna, don yana cewa gaba ɗaya abin da ake ce ma sunna nan ko hadisai wai yan kaɗan ne kawai ingantattu, duk sauran ba su inganta ba. Haka yana duk abin da aka kawo masa za su ce a wannan su ba su yadda da wannan ba, kawai ƙarya ce, ba sa jin nauyi za su ƙaryata. Daga cikin aƙidunsa har yanzu akwai at-tahayulu ala shari'a wa adillatiha, kaucewa shari'a da yi mata wayo shine tahayuli. Idan aka kawo wani abu na nassi da shari'a ta ce ga yadda yake, ko nassi ya zo shari'a ita ce kaza, To sai ka ga suna kwane-kwane, ana yin wayo a kaucewa bin wannan abu. Da kuma tsantsar hukunta son zuciya da son rai, duk wannan yana cikin abin da shi wannan mutumin ya siffantu da su. Musamman yana da'awar kawo gyara a cikin al'umma. Su suna ganin gyara a cikin al'umma ba zai yiwu ba sai wasu abubuwa na addini an ajiye su a gefe. Ko dai su ce ai wannan larura ce, ai muna cikin zamanin larura, ya za a ku ce abu kaza haram ne bayan kuwa gashi nan ko ina akwai shi, ba tare da kawo dalili na shari'a ba. Hakanan ko a ce ai wannan mimma ammat bihil balwa, wannan yana daga cikin abubuwan da shi ne dai kamar wancan ɗin ya shiga ko ina ana amfani da shi, don haka don me za a hana shi? Daga cikin ra'ayoyinsa har yanzu ya bai wa kansa dama na naƙadin komai na shari'a. Duk wata doka ta shari'a zai iya cewa kai, wannan mu muna da ra'ayi a kai, bai kamata a ɗauki wannan abin a tilasta mutane sai sun yi kaza ba a zamanin yanzu, zamani ne na wayewa, zamani ne na kaza da kaza. Haka dai wannan yaƙar shari'an ne da yaƙar bigaddin nazar an kaunil hukum sadiran ko ma'khuzan min ahadithin nabi aw min nususi alquran, ba ruwansa, ko daga qur'ani ne zai iya soke shi. Kawo wannan ashe ba magana ce ta hadisai ba ma, gaba ɗaya ra'ayoyin ne kawai. Wannan maganar abin da ya kawo ya ɗauke ta shine ta dace da ra'ayinsu, shi yasa suka ɗauki wannan magana ta Muhammad Rashid Rida suke amfani da ita. Daga cikin manhajinsa sananne kuma shine manhajin da yawa daga cikin masu wannan makaranta, waɗanda a zamanin yanzu ana ce musu 'yan boko aƙida ko? Akwai 'yan boko wanda suka karanta boko kuma suka fahimce shi kuma aka amfana da su a duniya. To akwai kuma waɗanda su bokon aƙida ne, ba sa son harkar addini a cikin rayuwarsu. Dole su ake nufi da boko aƙida. Haka ne 'yan zamanin yanzu ne na ji suna faɗa musu wannan sunan. Daga cikin abin da wannan Jamal Albanna ya shahara da shi shine neman kurakuran malamai da yaɗa su. In aka ce ma wani malami ya yi kuskure, to kai ka ɗauka wannan nassi ne na shari'a ya yi wannan kuskuren, sai a yi ta kambama shi, a ta yaɗawa a jaridu, sai a yi sati guda ana rubutu a kansa, malam wane ya yi kuskure, malam wane ya yi kuskure. Kuma dama yana daga cikin hanyar su masu wannan irin aƙidu saukar da mutuncin malamai, domin malamai su ne suke bayanin shari'a, suke bayanin addini har a fahimce shi. Idan babu su ba za a fahimci addinin nan ba. To idan aka yi isƙatin wazaninsu, aka ruguza su, aka rasa musu, aka rasar musu, a sairayar musu da mutunci, to za ka ga kenan mutane ba su da wanda za su amince da shi. Musamman lamarin addini yana da alaƙa da maganar fiƙa, samun confidence a mutum da za ka karɓi addini gunsa. Idan ka gan shi da kai da shi wajen saɓon Allah duk iri ɗaya, da tunaninsa duk irin ku ɗaya, sai ka ga baka da sakin jiki da ka karɓi maganarsa. Haka idan har malami ya kuskure, aka yi ta ɗiɗiɗi da maganarsa, aka yi ta yaɗawa, za ka ga cewa wannan yana sabbaba mutunci na malamai ya zube. To mun karanta dai maganar da ya ambata, ya tabbatar da cewa babu wani rikici wai dangane da ingancin abin da Said Muhammad Rashid Rida ya tafi zuwa gare shi, cewa sahabbai ba su yi nufin su sanya waɗannan hadisai da aka ruwaito na maganganu na ƙauli na furucin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai ba nufin sahabbai ne su sanya shi ya zama dinan da'iman, wani addini ne dawwamamme da kullum a kowane lokaci za a kalle shi ba. Wai ba haka suke nufi ba. Kawai dai abin da aka ruwaito mana na yadda yake sallah da azumi da zakka, to mu ɗau wannan. Sauran maganganu da ya faɗa kuwa mu ajiye su, ko kuma mu ɗauki wanda muka ga zai mana amfani a zamaninmu. To kaga wannan kuwa ginshiƙi ne wajen ruguza sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Daga cikin waɗanda suka faɗi wannan ra'ayi na ambata mana su Muhammad Tawfiq Siddiqi, wannan likita abokin shi Muhammad Rashid Rida, su Mahmud Abu Rayya. Daga jin waɗannan sun turo hancinsu cikin magana ko kasan akwai matsala. Muhammadu Abu Rayya mai wannan littafi na Abuwa ala As-Sunnatil Muhammadiyya, wannan mummunan littafi da a zamanin yanzu yana cikin ƙazaman littafai da aka yi wajen sukan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da su wani mutum Abdul Muta'al As-Sa'idi, su wani As-Sayyid Salih Abubakar Wad Abubakar kai, da kuma wani Ismail Mansur Khalil, Ismail Mansur, da kuma wani Khalil Abdulkarim, da kuma Dr. Hassan Hanafi. Duk waɗannan sanannu ne a Misira, wasu a Sham, da marubuta ne kuma sun shahara da rubuce-rubuce musamman a jaridu da mujallu saboda tasirinsu wajen yakar, ba za ka ce iya sunna ba, addinin ne generally suke yaƙa wasu daga cikinsu. To amma suke dogaro da abin da suka samu na sukan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko saboda sun samu mustashriqun sun yi magana, ko kuma da suka samu irin su Muhammad Rashid Rida din sun yi wannan tuntuɓe, sun fada akan wannan, suka ɗauka cewa to ga malamin addini ma ga abin da ya ce. Su Mustashar Muhammad Sa'id al-Ashmawi da wani Mahmud Ismail da Ibrahim Fauzi, dukansu dai sanannu ne a cikin marubuta. Kana da na taɓa muku wannan tambihi, kuma da duk masu bibiyar lamura sun sani cewa a kowace ƙasa hanyar da ake bi wajen canja ra'ayoyin mutane kafin zuwan wannan social media ta yanzu generally shine conventional media da aka sani, su talabijin da rediyo, musamman rediyo. Mu kamar a irinmu nan da karatu ba shi da ƙarfi, to ba abin da ya kai kuma jarida a gurin tsakanin masu iya karatu, tsakanin 'yan boko. An yi amfani da jarida da majalla sosai wajen shaping inda ya kamata su dosa. Waɗannan abubuwan shi yasa a kowace ƙasa, duk inda ake son a canza mutane, to za ga waɗannan marubutan su ne sukan yi taka rawa, kamar da ake cewa, mai ƙarfi wajen samar da wannan canji a cikin mutane. To wajen mai da raddi ga wannan ra'ayi, malamai suna cewa na farko wannan ra'ayi, ai ba kuma ta bane ra'ayin da muke magana akai, raba sunna gida biyu, ta aiki a karɓa, ta ƙauli kuma a ajiye, ko yawwa. To na farko wannan ƙauli, kamar da Sheikh Abdurrahman ibn Yahya al-Muallimi mai littafin Al'anwar al-Kashifa da littafin At-Tankil, mun yi zance dai a kansa ko, cikin manya-manyan malamai a wannan zamani, 1966 ya rasu, ya ce wannan ƙauli na raba sunna, a ce amaliya ita za a yi aiki da ita, ƙauliya kuma ba ta zama wajibi a ɗauka ba, ko ma ba za a ɗau shari'a daga cikinta ba, wannan ƙauli ne muhdath, fararren abu ne, ma'ana ba a san shi a gun malamai ba. Eh, fararren abu ne, ba abu ne sananne a gun malamai ba. Abu na biyu, wannan nafi hujjiyatu sunna ta ɓangaren shi Sheikh Muhammad Rashid Rida ya yi ne bina'an akan, saboda ya gini akan mazhabarsa ta mafhumin sunna, akan fahimtarsa. Wannan na faɗe shi makon da ya gabata. Yadda ya fahimci sunnar shine ya gina wannan ra'ayi a kai, tunda a fahimtarsa sunna ita ce kawai iya al'amaliya. To wannan yana cikin sababin kuskuren. Abu na uku, cewa aqwalin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yadda malamai suka tafi, hatta mafi yawan malaman usulul fiqh, wanda kuma kun ga su ne dai malaman sanin shari'a wajen mu'amala da nassoshi a istinbatin hukunci, wajen mu'amala da Qur'ani da hadisi a matsayinsu na masadir na tashri'i, malaman usulul fiqh ai su ne asali a wannan zance. To dukkaninsu ko mafi yawansu sun ambata cewa aqwalun nabi sallallahu alaihi wasallam adallu ala al-hukm shar'i min af'alihi. Kun fahimci wannan zancen?
Maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi ayyukansa nuni zuwa ga abin da shari'a take nufi. Ma'ana, in ana so a ɗauki hukunci na shari'a, wajiban, manduban, haraman, makaruhan, mubahan, ko yawwa, ko wujuban, nudban, kamar da ake cewa, ko haka tahriman, karahatan da ibahatan, waɗannan hukunce-hukunce, al'ahkamul khamsa at-taklifiyya, in ana so a ɗauke su, to ɗaukar su daga ƙauli ya fi ƙarfi fiye da ɗaukar su daga fi'ili, in ji malamai usulul fiqh. Don haka ashe idan mutum ya ce zai ɗauki addini daga iya fi'ili banda ƙauli, to ya rusa mu'uzamin shari'a, mu'uzamin shari'a ya rusa ta. Haka zance ne marar asali a faɗi wannan. Suna cewa annal aqwal aqwa fi dalalati ala al-hukm ash-shar'i min al-af'al, wa dhalika, suka ce don me? Annal aqwala hiya al-aslu fi at-tabligh wal bayan. Maganganu su ne asali wajen isar da saƙo da kuma bayani. Menene aikin manzanni? Isar da saƙo da bayani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko shi ne don ya isar da saƙo daga Allah zuwa ga bayin Allah, yadda bayin Allah za su bauta wa Allah. To idan aka ce za a isar da saƙo, da me aka fi isar da saƙo? Da aiki koko da magana? Da magana. Yawa, da haka malam usul suka ce wannan kuskure ne babba a ce ba za a ɗauki hadithan ƙauli ba sai iya hadithan aiki. Bal suka ce shi ya sa ma tu'akhkharu mabahith al-af'al an mabahith al-aqwal a babin sunna. In aka zo sunna, sai an ce as-sunna al-qawliyya ko al-ahadith al-qawliyya ko as-sunna al-qawliyya, sannan a ce as-sunna al-amaliyya. Shi yasa kamar da muka ambata ran nan cewa zaka ga wata sunnar ƙauliya tana ƙarfafar fi'iliya, wata kuma fi'iliya ce take ƙarfafar ƙauliya. Haka tare suke, ba dama ka raba su. Daga cikin abin da ke ƙarfafar wannan, annal ulama qassamu af'alahu sallallahu alaihi wasallam bi'tibari dalalatiha ala al-ahkam ash-shar'iyya. In ka je littafan usulul fiqh, zaka samu malamai sun kasa ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun kasa su ta ɓangaren nunin su zuwa ga hukunce-hukuncen shari'a. An kakkasa su saboda me? Saboda shi fi'ili ya fi ɗaukar fassara fiye da ɗaya sama da ƙauli. Ko yanzu idan mutum ne shigo, in aka ce kai misali, ba mutum ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ruwaito ya shigo masallaci ya yi wata sallah, ko an gan shi ya yi ɗawafi, ko ya yi kaza, ko ya yi kaza. Shin daga wannan aikin za a iya fahimtar wajibci? Daga aikin ba a iya fahimtar wajibci ba. Amma in ya ce ko aikata kaza, to ko bai aikata ba wajibi ne, ko ba haka ba ne? To ashe kaga kenan menene ya fi ƙarfi? Ƙauli ya fi fi'ili ƙarfi. To shi da abin da suke nufi. Wannan abin kuwa ba a yi shi wajen ayyuka ba, a wajen furuci. Shi furuci ba a kasa shi zuwa kashi kashi, wannan yana nuni zuwa ga nadubi wannan. Na'am, akwai maganar fi'ili ko in ce umarni. Al'aslu fil amri ma abin da suka tafi zuwa gare shi ne alwujub, illa ma dalla dalilun ko wata ƙarina, sai in an samu wani dalili dakhili ko khariji da ya nuna cewa wannan siyaƙin baya nufin wajibi, ko kuma a wani wurin, a wani hadisin daban, ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wani abu sabanin haka a wani lokaci, sai a ce to ashe kenan wannan yana nufin wannan umarnin ba wajibi ba ne. Amma in dai yayi magana kuma maganar ta zama mujarradatan anil qara'in, shi yasa in ka karanta a cikin littafin usulul fiqh, abin da suke faɗa babu din tattaunawa su in sun zo akan al'amru mai suke cewa? Al'amru al-mujarrad anil qara'in, fal aslu fihi Yadullu ala al-wujub, fal aslu fihi al-wujub. Shi umarni in dai babu wata alama da take nuna cewa ba wajibi ba ne, to in dai umarni ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to umarni ne wajibi ne. To ba za ka zauna, misali ana zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kai wani miƙe tsaye, sai kawai ka zauna ka ce kai kana fahimtar ba lalle yake nufi ba. Ai ba za a fahimci haka ba, ko ba haka ba? Sahabbai ba haka suka yi ba. Yana cewa ku tashi ku yi kaza, za ga sun zabura sun aikata. Akan samu wasu wurare kamar abin da ya shafi sulhun Hudaybiya da kuma maganar umarnin su warware hajji da mai da shi umara, har sai da ya sake maganar ya ƙarfafa har a wancan na sulhun Hudaybiya, sai da Ummu Salama har ta ja shi ta bashi shawara, je kai kaza, ka warware, kai fara aski. Da ya fara aski suka fahimci ashe wajibi yake nufi. Akan samu irin waɗannan. Kaga nan kuma menene? Aiki ne ya karfafi wancan ƙaulin da ya yi. To duk ana samu, amma ka zo ka ce iya fi'ili ne za a yi aiki da shi, ƙauli kuma ba za a aiki da shi ba, to ai da aka san haka ma aka faɗa da shi ne ya fi ɗan samun wuri, duk da cewa babu dalili akan kowanne. Allah sa ana fahimta. Yawwa, fa af'aluhu aljibiliyya wal adiyya wal khassa la qudwata fiha. Kamar ayyukan da aka san ya aikata su ne bisa al'ada ko ɗabi'a ta yau da kullum, baka cewa wannan wajibi ne a koyi da shi a kai. Dama mun faɗi wannan zance, akwai abubuwa na al'ada, shi yasa ake cewa sunna akwai abin da ake fahimtar wujubi a cikinsa, akwai kuma abin da ake fahimtar nadbi, amma dukkaninsu ahkam ne shar'iyya. Wannan zan zo kansa mun zo matsala ta gaba, duk da a cikin matsalolin da shi Malam Muhammad Rashid Rida ya samu yar zamiya a kai. In ka karanta Al-Bahrul Muhit na Malam Azzarkashi, za ka ga ƙarin bayani akan wannan matsala na fifita ƙauli akan fi'ili wajen ɗaukar hukunci. Wannan dai a dunkule. Matsala ta huɗu, ko in ce dalili na huɗu akan fifita ƙauli akan aiki, shine qauluhu sallallahu alaihi wasallam muqaddamun ala fi'lihi halat ta'arudi bainal adillati. Idan aka ce an samu saɓani tsakanin magana da kuma aiki, malaman usuli fiqh suka ce ana gabatar da magana ne. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da bakinsa shi aka fi gabatarwa, shi ya fi ƙarfi sama da abin da ya aikata. An yi wannan zancen ina jin mako ko uku ko huɗu da suka bata. Malam Ibn Najjar Alhambali, ɗaya daga cikin malaman mazhabar Hambaliya, kuma bayanansa da ya yi kamar da ke cikin Sharhul Kaukabul Munir na Alfutuhi, juzu'i na 4, shafi na 656, yana cewa wa qaddima qawluhu sallallahu alaihi wasallama ala fi'lihi. An gabatar da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan aikinsa, ma'ana maganganunsa sun fi aikinsa ƙarfi. Wa zalika li sarahatil qawli, saboda shi furuci ƙuru-ƙuru yake. Wa lihadha uttufiqa ala dalalatil qawli, shi yasa aka yi ittifaqi akan mai furuci yake nuni zuwa gare shi, bi khilafi dalalatil fi'li, sabanin abin da aiki ke nunawa. Aiki yana iya ɗaukar fassarori da yawa sama da ƙauli. Ƙauli ko tashaɓubi da saɓanin da ke cikinsa ba yawa ne da shi ba. An gane wajen fahimta. Ya ce lihtimali an yakuna al-fi'lu mukhtassan bihi. Yanzu idan ba a nan ne ake samun saɓani malamai, idan wani ya kafa hujja da wani aiki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a ce ai wannan khususiyya ce. Ana samu wani abun malamai ko babu? Ana samu. To idan da da baki ya faɗa cewa a yi kaza, za a ce khususiyya ce? Kaga ba za a ce khususiyya ba. Don haka ashe ƙuruƙurin da ƙauli yake da shi wajen bayanin ma'ana da manufa, fi'ili ba shi da ita. Wannan da duk yana cikin dalilai da malamai suke amfani da su wajen ƙarfafa wannan magana. Kuma daga cikin illar ko sababin gabatar da ƙauli akan fi'ili, annal qawla yadullu ala al-hukmi bi nafsihi.
Shi ƙauli yana nuni zuwa ga hukuncin ne da kansa da kansa. Wal fi'lu la yadullu bi nafsihi. Shi ku fi'ili baya nuni akan wani aiki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata wajibi ne ko makaruhi ko haram ko kaza da kaza, ba zai nuna maka ba sai an hada shi da wata qarina ko kauli ko makamancinsa. Amma in ya faɗa da baki ya ce ku yi kaza, to an san umarni ne. Umarni kuma asalinsa wajibi ne, sai idan an hada da wani dalilin daban da zai nuna ba wajibin ba. Yustadallu bihi ala al-hukm bi wasita. Shi fi'ili ana iya kafa hujja da shi ne akan wani hukunci ta hanyar wasita, wasitar karina ko kuma wasita ta baki. Wa huwa an yuqal, shine misali a ce law lam yajuz dhalika lama fa'ala. Kawai abin da za a ce shine ba dan abin ya halatta ba to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai aikata ba. Iya abin da zaka tsaya kenan in aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam an ruwaito ya aikata kaza. Shi yasa dama ainihin muntalaqin farko, ko in ce matakin farko da fi'ilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke nuni akan sa shine ne ibaha. Ibaha. Duk aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam asali abin da zaka kalla a cikin sa yana nuna ne halacci. Shi yasa zaka ji an ce yushra'u, yubahu, an shar'anta ko ya halatta. Amma ɗaukar wujubi a ce yajibu kaza li'anna nabi sallallahu alaihi wasallam fa'alahu, ba galibi zaka samu wannan ba. Kun gane wannan zancen? Amma in kauli ne fa, in ya ce ya ku masu kaza ku yi kaza, ya masu kaza ku yi kaza, to ya zo da sigar umarni, kawai ya zama wajibi. Ina jin da wannan abin duk kun fahimce shi yanzu. Allah subhanahu wa ta'ala, bugu da ƙari akan wannan, Allah Maɗaukaki amara bi ta'atir rasul, ko Allah maɗaukaki ya umarce mu mai da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'atu takunu bi fi'li al-ma'muri wa tarki al-manhiyi anhu. Cewa kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a tana kasancewa ne ka aikata abin da ya umarce ka, ka nisanci abin da ya hana. Haka ne? To da umarni da hani daga ina ake samo su? Da kauli. Yanzu shi yasa kaga mujarrabin fi'ili baya nuna hani. Ko ba ku gane ba? In aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata abu kaza, kawai sai dai ka ce da bai halatta ba da bai aikata ba. Ashe kenan me zaka kafa hujja da shi? Halacci. Amma zaka iya cewa wani abu kishiyarsa haramun ne? Za ka iya cewa kishiyarsa haramun ba ne. Wannan ɗin da tun da ya aikata sai ka ce ya halatta, amma saɓaninsa babu dalili akan haramcinsa. Ko ba ku gane ba? Da haka ba zai yiwu a yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙiƙanin da'a ba sai idan an bi aqwal amran wa nahyan. Ya bayyana? Yawwa. Suka ce wal amru wan nahyu innama yakunani bil qawli. Na faɗi wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya tabbata a hadisi yana cewa uktub fa wallazi nafsi bi yadihi la aqulu illa haqqa. Ku rubuta domin ba na faɗin komai sai gaskiya. To in ya faɗi gaskiya ka ƙi aiki da ita, kace sunna ce qauliya, ka yi da'a? Ba kai da'a ba. Don haka ashe wajibi abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi jami'i ma qalahu amran aw nahyan. Ina jin mun gama da wannan. Abu na biyar, alqawlu bi adami hujjiyati sunnati alqawliyya. In muka tafi zuwa ga faɗin cewa sunna ta ƙauli ba za a yi aiki da ita ba, yaqtabi radda alaf al ahadith. Wannan zai hukunta, zai bayi zuwa ga a yi watsi da dubban hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin mafi yawan hadisai ƙauli ne sama da fi'ili. Ko ba haka ba ne? Wannan kamar mun faɗe shi. Abu na shida, alƙawlu bi adami hujjiyati as-sunnati al-qawliyya. Wannan duk narere ne daga cikin maganganun malamai. Wannan ra'ayi na cewa ba za a ɗauki ko a ce sunna qawliya ba hujja ba ce, yastalzimu minhu radd as-sunan al-amaliyya nafsaha ko nafsiha.
Wato wannan zai lazimta maka in ka ce ba za hadisai na ƙauli ba, to hadisan aiki ma duk za ka yi watsi da su. Ko ba ku gane ba? Bal yastalzimu radd ahkam al-fiqh al-islami bi rummatihi. In har ka ɗauki wannan ra'ayin, to gaba ɗayan fiqhu za ka yi watsi da shi, duk fiqhu za ka yi watsi da shi. Li'annahu ma min fi'lin nuqila ilayna min tilka al-af'al illa wa qad ikhtulifa fi hay'atihi wa ahkamihi. Yanzu duk waɗannan ayyukan da suke cewa ayyukan ko sunna ta aiki kawai za a yi aiki da ita, za a karɓa, wanne aiki ne ba a ruwaito saɓani a kansa ba? Ayyukan sallah, ina ce har yanzu faɗa muke akan jalsatul istiraha ko da ɗora hannu da ƙabdu da me, wani yaƙe-yaƙe ne ba a yi ba a ƙasar Hausa akan ƙabdu? Ko kun manta? Ko da ke da yawa duk ba ma nan, da yawa ba ma nan ba, ba kwanan ba. Amma fitintunin da aka yi a ƙasar nan akan 'yan ƙabaru da 'yan sadalu, duk wannan ne ba a kan aiki ba ne? To kuma menene ya tabbatar da saɓanin da hujjoji, wanne za a rinjayar, wanne ne ba za a rinjayar ba? Mafi yawansu hadisan ƙauli ne, da su ake amfani a rinjayar da wanda suka fi gaskiya, ko ba haka ba ne? Haka ba dama wajen tarjihin wani ra'ayi a ce ba amfani da hadisan ƙauli ɗin ba, sai iya hadisan fi'ili. Duk fi'ilin da aka ruwaito ɗin, to za ka samu kuma saɓani. To aka samu saɓani, da me za a rinjayar da wanne ne ya fi ƙarfi? Da hadisan ƙauli. Haka wannan matsalar dai ta bayyana cewa kuskure ne wannan ra'ayi na Malam Muhammad Rashid Rida. Abu na bakwai na ƙarshe shine tadwin sunna alqawliya dalilun ala hujjiyatiha. Yadda malamai suka zauna ma har suka rubuta mana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na furuci din, ya nuna maka hujja ce. Da in ka ce ba hujja mace, duk aikin su Buhari duk ka rusa shi. Al-Imam Bukhari ya fita ya yawo kilomita dubu nawa, ya zagaye duniya yana neman hadisi, hadisin manzo Allah akan guda ɗaya sai ya tafi kilomita nawa. In wannan abin da zai je ya ciro na maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samo ta a gun wani, in ba ta da amfani, me yasa za su bata wannan lokaci? Haka wannan rubutun kawai tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rubuta, tabi'ai su rubuta, tabi'an tabi'ai su rubuta, almajiransa su ci gaba da rubuta, an tattara mana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kakaf. Wannan ya ishe ka dalilin kan cewa hujja ce. An fahimta? To mu bar shi haka. Wannan matsalar mun gama da ita. Matsala ta biyu, matsaloli uku na so mu yi yau insha Allah, amma ita wannan ta tsakiyar ba mai yawa ba ce. Magana ce akan abin da na ga Malam Muhammad Ramadan Ramadani a cikin littafinsa da muke ta rero abubuwa da yawa daga cikinsa na ara Muhammad Rashid Rida al-muta'alliqa bis sunna ko fi qadaya as-sunna nabawiyya. Ra'ayoyin Muhammad Rashid Rida a wasu matsaloli suke da alaka da sunna. A cikin wannan littafin ya bayyana cewa Muhammad Rashid Rida ya bar wannan ra'ayi. Wannan kun ga abin daɗi ne in ya tabbata, ko ba haka ba? Shi a binciken da ya yi ya kawo maganganu da ya nuna lallai abin haka yake, kuma ba dalilin da za ka karyata shi a kai ko ka nuna kokwantanka. Ya kawo wasu abubuwa, halaye guda biyu da ya ɗauko cewa akwai wuraren da shi Muhammad Rashid Rida da kansa yake raddi ga wasu mutane wanda ya kira su du'atu taharruri wal madaniya, masu da'awar 'yanci da kuma bin tsari na zamani a shugabanci, shine civil society, kamar da ake yanzu civil society organization, CSO ɗin nan ko? Kun san su ne wakilan ƙasashen waje wajen tabbatar da mulki yadda suke so za a yi, ko ku yadda ba? Wata ran za mu yi magana kila su ma akan waɗannan civil society organizations. Haka ake faɗa musu, sai a samu wani suna mai daɗi, amma su ne masu bibiyar gwamnatoci da bibiyar al'adu da bibiyar mai su ta rubuta report ana kaiwa ƙasashen waje.
Ai ta turo shugabanni na siyasa da gwamnoni, ku yi kaza, ku bar kaza, duk an san sirrin komai. Yawwa, ku bar wannan wancan, wata ran ayi shi. To irin waɗannan, akwai irin waɗannan ƙungiyoyi da shi lokacin Muhammad Rashid Rida yake mai da raddi kansu, yake cewa daga cikinsu akwai waɗanda ma ba sa aiki bi ahadithin Nabi sallallahu alaihi wasallam alqawliya. Sai yake mayar musu martani. To in ko mayar musu martani, ai kaga kenan ashe shi din ya bar ra'ayi. To shine abin da shi Ramadani ya amfani da shi. Hakanan waɗanda ya kira ahlul bid'ati, waɗanda ba sa ɗaukar ahadithul qawliya sai al ahadithul amaliyya, ya kira su masu bid'a. Yawa, wannan sai shi Ramadani ya yi amfani da kuma duk a cikin Majallatul Manar ya ce kusa da ƙarshe ƙarshen rayuwarsa. To amma abin da bai faɗa ya gani ba, kuma shi na so a ce na gani, a ce waɗancan maganganun da har ya kafa wa hujja, ya yi ta'asilin matsalar, har wasu suka kwafa daga wurinsa suka ɗauka kamar wahayi. An fahimta? Ai zai fi kyau a ce waɗannan maganganun nasa yi ishara zuwa gare su, ya ce na kasance ina kaza, ina kaza, ni ma na tafi zuwa kaza, amma gaskiya wannan magana ba daidai ba ce. Kun gane ya fi fitowa da nassi akan cewa ya bar abu. Amma dai duk da haka wannan ɗin ba abun yasarwa ba ne, musamman mutum baya nan, ba shi da rai. In ka samu ƙofar da za a ce ya yi wani kuskure babba, kuma sai ka tsinci wani abu a cikin maganganunsa da yake nuna ya tuba, to ai neman masa ƙofar tuban nan ta fi sauƙi akan cewa bai tuba ba, in dai akwai. In ko babu, to a bar shi. Duk barna in an yi ta, to wajibinta a bayyana ta kuma a gyara ta. An fahimci abin insha Allah. Yawwa. Har ya ɗauko daga Mustapha Siba'i. Mustapha Siba'i yana ba da labari ya yi zama da shi Muhammad Rashid Rida, ya amfana da shi, kuma da kansa Mustapha Siba'i ya yi hikayar wannan magana cewa shi Muhammad Rashid Rida ya bar wannan ra'ayi. To kaga wannan shi ma abu ne da yake ƙarfafa wannan zance, tunda su Mustapha Siba'i har ya sa baki cewa, har yana cewa inda a ce Muhammad Rashid Rida yana da rai, Mahmud Abu Rayya ya rubuta littafin nan nasa Adwa'un ala Sunnatul Muhammadiyya, yace da yana da yaƙini, in ji Mustapha Siba'i, cewa Rashid Rida zai mai da martani ga Mahmud Abu Rayya. Yace yana da yaƙinin haka. To ala ayi halin, muna fata Allah maɗauki ya gafarta masa abin da yake kuskure, tunda wannan abu yana nan a cikin littattafansa. Wannan shine wajibin a bayyana. Wannan kuma yana daga cikin abubuwan da sanannen abu ne a gun malamai. In dai malami ya rubuta ra'ayi, ra'ayin kuma ya saba ma daidai, to duk yadda ake ganin girmansa, wajibi ne a bayyana cewa wuri kaza kuskure kaza yayi. A yi shi da ilimi, ba zagi bane, ba cin mutunci ba. A ce wane wuri kaza da ya ce kaza kuskure ne, amma abin da yake daidai shine kaza, shikenan ka gama. An yi wani. Ita ce amana ta ilimi. Amana ce ta ilimi a kowace matsala, sawa'un matsalar fiqh ce ko matsala ta aqida, ba a barin kuskure. Amma kuma a yi shi cikin mene? Ladabi. Yawwa, irin yadda muka ga malamai suna yi, malamai na Allah, kamar a zamanin nan namu, irin manyan malaman mu irin su Bin Baz, su Sheikh Uthaymeen, Malam Albani, in ku ga irin yadda suke raddi. Ai nan mun karanta maganar Sheikh Albani da yake mai da martani ga shi Muhammad Rashid Rida da addu'a ta fatan alheri, duk da kuskuren ne, kuma har da dangana masa falalar fa'idantar da ya yi daga wurinsa. A wurinsa ya koyi wannan harkar mata ya mai da hankali akan hadithi sahihi ko da'ifi. To amma fa kuskure duk inda yake wajibi a bayyana mutane, domin yana cikin amanar malamai, aikin su ne su bayyana abu kaza daidai ne, abu kaza ba daidai bane. Su ma in suka yi nasu kuskuren, wata ran za a zo a bayyana cewa abu kaza daidai ne, abu kaza ba daidai bane. Haka tsarin abu yake. Yanzu ne galibi mun yi nisa da karanta labaran malamai da rayuwarsu da ɗabi'arsu da halayensu da yadda suka yi mu'amala da juna. Mun fi karkata zuwa ga ko kana tare da ni ko baka tare da ni.
Wannan abubuwan kuma hakika suna ɓata lamari, suna kawo ad-dagha'in da ash-shahna a tsakanin musulmi umuman, khususan ɗaliban ilimi, wanda kuma wannan baya cikin abin da ya kamata a ce yana gudanuwa. Ana buƙatar tajarrudi lil haqqi, ya zama cewa gaskiya kawai kake nema, ba ruwanka da dangantuwa zuwa ga kaza ko kaza. Gaskiya, Qur'ani da sunna da fahimtar magabata, kuma da ladabi, ladabi wajen magana. Shi babu abin da za ka yi hasararsa don ka tausasa lafazi wajen ƙoƙarin ka gyara wani, ba hasara a ciki. Ko ɗanka ne wani in kai masa, ko jariri, ko yanzu wani yaro haka mai ƙarami yana shan mama, in kai masa tsawa sai firgita, ko ba haka ba ne? Yawwa, ko ya fara fahimtar wani abu, in kai tsawa da faɗa sai kasa gane ka, sai ji baba baya son sa. Amma ka tausasa masa, ka ɗora shi akan abin da yake daidai, maƙasudin ka shine ya gyaru, ya bar abin da yake ba daidai ba. Ni ina mamakin yadda wani lokaci mukan kasa gane wannan abu, saboda wani zai ce maka, to ai wurin zafi ai zafi, wurin sanyin ai sanyi. To ni in na san in ta hanyar sanyin zan ci nasara, don me sai na yi zafin? Saboda kawai a ce na fi kowa riƙe abin da yake daidai. In ne sanyin na fi cin nasara, alal aƙalla tun da ba tilasti zan ɗora kan kowa ba, cewa zan yi ga gaskiya, da kan mutum ya bi ta kansa. In bai bi ba, kamar da kuke cewa, ba abin da ya shalle ni, na yi iya abin da Allah ya ɗora min in yi. Tana ga sai ka yi iya abin da Allah ya wajabta maka, ka sassauta magana, ka yi abin da yake za ka ci nasara a kansa. Wallahi dai halin malamai in muka koma kansa, insha Allah akwai nasara a ciki. Halin zamanin yanzu kuma wannan wani abu ne daban. Allah ya tsare mu. Matsala ta gaba: taqsimu sunna ila irshadiyya wa tashri'iyya. Daga cikin matsalolin da Malam Muhammad Rashid Rida ya tafi zuwa gare su, kuma wannan shi ma babban ne, mu sa hankalin mu sosai akan wannan. Zan maimaita, wato shi ma wannan zamiya ce da ya samu, kuma ƙarƙashinta wasu suka bi bayansa suka zame, musamman kuma waɗannan dai masu sukan addini, ba zan ce masu sukan sunna ba, masu sukan addini generally, sun yi amfani da wannan maganar tasa ita ma sun wato ɗora ra'ayoyinsu a kai kamar ita ce hujja. Taqsimu sunna ila irshadiyya wa tashri'iyya. Muhammad Rashid Rida yana cewa ana kasa sunna har yanzu zuwa wani gida biyu. Yanzu kun gane dai wancan sunna amaliya ko da me ƙauliya. Yanzu mun ji duk maganganun da ya ambata da kuma raddin da malamai suka yi masa. To wani abin kuma wanda shi ma ya jawo matsala, kasa sunna gida biyu, ce wannan ai sunna ce tashri'iyya, sunna ce ta shari'a, ta ɗaukar hukuncin shari'a. Zan bayanin me yake nufi da ita. Wannan kuma ya ce sunna ce ta shiryarwa, ta ishara, ta ɗan nusarwa, in kun ga dama ku ɗauka. An gane? Yawwa, shi ne ma'ana abin da yake ya fahimta daga wannan kasan. Bari mu faɗe shi tun yanzu. Shi ne abin da yake nufi da tashri'iyya shine ilzamiyya. Ko ba gane larabcin ba? Ma'ana sunnar da tilas ne a yi aiki da ita, akwai kuma sunnar da ba tilas ba ne. To inda matsalar take shine da ya faɗi wannan sai yake cewa duk abin da ya shafi harkokin duniya, to maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansu sunna ce irshadiyya, ba sunna ce tashri'iyya ba. Ma'ana bai lazimce ka kai aiki da shi ba a babin abin da ya shafi duniya. Na yau kamar shawara ce, Shawara ce dan dora ka kan hanya, a baka shawara, in ka ga dama ka ɗauka, in ka ga dama ka aje, in dai abin da ya shafi harkokin duniya ne. Don haka ashe ana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a harkokin mai iya maganar addini da abin da ya shafi ibada da harkar gaibi. Kun fahimci wannan? Wannan akwai matsala ciki ko ba matsala? Akwai matsala. To mu suranta zancen tukuna. Daga cikin abin da shi Muhammad Rashid Rida ya assala, ya kasa sunna zuwa irshadi da sunnatu tashri'i. Akwai sunna irshadiyya, sunna tashri'iyya, na ambata mana. Misali, yana cewa abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake da alaƙa da tibb, medicine, a tibbin nabawi, misali kamar abin da ya shafi habbatu sauda ko da makamancin waɗannan abubuwa, in an yi kaza maganin kaza ne, kaza maganin kaza ne, wannan suna nan da yawa, ruwan Zamzam ko zuma da makamantan waɗannan. Wannan masail ne ta ta'allaku bi tibb, matsalolin medicine ne ko aw zira'a ko harkar noma, wasa'ir umuri duniya da sauran al'amuran duniya, la yu'addu min umuri dini allati yuballighuha an Allah ta'ala. Allah Muhammad Rashid Rida ce wannan ba a ɗauka su a cikin matsalolin addini da yake isarwa daga Allah. Ba a ɗaukar wani a matsayin matsalolin addini da Allah ya ba shi umarnin ya isar. Wa inna ma yu'addu min ar-ra'ayi, ana lissafa wannan ne, ana considering ɗinsa part of ra'ayinsa ne, ra'ayi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa ismatul anbiya'i, isma ta annabawa, tsaro da Allah ya bai wa annabawa, ba sa laifi, ba sa zunubi, la tashmalu ra'ayahum fi umuri dunya, bata shafi matsalar isma, bata haɗo har da matsalolin ra'ayi da suke ra'ayinsu ba ne in suka faɗa. Ashe kenan in annabawa sun faɗi wani abu, manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗi wani abu, in ya shafi matsalar duniya, in ka ga ya saɓa wa wani lamari na ilimin wannan filin, to za ka iya watsi da shi. Mafhumin abin da wannan abin maganar take nufi kenan. To me daga dalilai da ya kawo, ko zan dawo kan dalilan ta'lilin wannan ra'ayin, cewa yake laysa min wadha'ifin nabiyyin bayan turuqil kasbi wa asbabil ma'ayish. Ya ce baya cikin ayyukan annabawa bayyana wa mutane yadda za su rayu, yadda za su yi sana'o'i da leburanci da kasuwanci da gini. Wannan ba aikin annabawa ba ne ko su gaya wa mutane. Allati yatawassalu biha ko yutawassalu biha ila sa'ati والثروة كالرياضيات والطبيعيات والزراعة والصناعة. Ita wannan ba aikin annabawa ba ne su bayyana mana waɗannan. Li'anna hadhihi al-umura mimma yasilu ilaiha al-bashar bi sa'ihim, domin wannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da ɗan adam yana kaiwa zuwa gare su ne ta hanyar ƙoƙarinsa da dagewarsa da bincikensa da karatunsa. Wasu abubuwan duk ba ƙarya ba ne nan abin da yake ambatawa. Bi hasabi sunan ilahiyya, gwargwadon sunnar Allah yadda ya ɗora ɗan adam, ya sanya shi a matsayin khalifa a wannan ƙasa, ya yi exploring ɗin ƙasa, ya bincike ya gano abinci, ya bincike ya gano wuta. Yanzu hanyoyin da aka gano wuta da sauransu, akwai da duk ba a hadisai ba ne aka gano, ƙoƙarin ɗan adam ne ya gano su ko. To matsalar dai ita ce alaƙantar da wannan kuma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda akwai wani abu da zai kai zuwa gare shi wanda yake sakamakonsa ba shi da kyau. Za mu gani ta hanyar waɗanda suka ɗauki wannan zancen suka yi amfani da shi daga cikin masu yaƙar addini ko sunna, mu da suka yi. Wa natijata hadha taqrir, sakamakon wannan abu da shi Muhammad Rashid Rida ya karrara shi, ya tabbatar da shi da wannan sura, yara a Sheikh Muhammad Rashid Rida anna rib ta kuji based on wannan takririn da ya yi, Tunda ya fito da wannan ra'ayin ya bayyana shi, ai kun gane me yake nufi. Sai ce to ko tun da haka ne, radd mithl hadhihi al-ahadith al-irshadiyya la yadurru iman al-muslim. Watsi da irin waɗannan hadisai na shawara, na nuni, to ba zai cutar da imanin mutum ba. Ma'ana idan aka kawo hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan habbatu sauda ko wani abu, kace ka da Allah rabu da mu da wannan, ba ma so. Muhammad Rashid Rida ce wannan ba zai cutar da imaninka ba dan kayi watsi da hadisin Annabi a cikin mas'alar medicine ko makamancin waɗannan. Kun gane inda zancen ya dosa? Yawwa. Sai ce ga nassin maganarsa zan karanto mana. Yace wa amma al-ahadithu, ay hadhihi al-ahadith, fala yadurru fil imani inkaru ayi hadithin. Duk wani hadisi da kace baka yarda da shi ba, to imaninka ba abin da ya taba shi. Wa hiya ala aqsam, ya ce zaka kasa waɗannan hadisai zuwa kashi biyu. Fama kana minha muta'alliqan bi umuri dunya, daga cikin hadisan abin da yake da alaka da lamarin duniya, la yajibu al-akhdhu bihi, ba tilas ne ka ɗauka ba. Wa yajuzu an yakuna khata'an, zai iya zama kuskure ne ma shi ra'ayi zai iya zama kuskure. Sai ce kama fi hadithi ta'birin nakhli. To wannan hadisin shine farko, shine ƙarshe na hujjarsa. Bai kawo wani hadisi akan wannan ba sai wannan zancen hadisin Aisha da Anas na yin kilili. Ya kusa hadisin kilili da wuce, ya ga mutane suna kilili, ya ce wannan ne kuke? Sai ce a ai barbara ce ake wa binnan macen dabino, in aka sa namijin dabino ko namijin aka sa mace, to yana kaza da kaza. Sai ce antum a'lamu bi umuri dini duniyakum, ai ku kuka fi sanin sha'aninku na duniya. To sai kafa hujja da wannan hadisi. Ashe kenan duk wani sha'ani na duniya zaka iya ajiye hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam a kansa. Kun ban ji wannan zancen? To tunda an ce lokaci yayi, mu tsaya a nan. Raddin matsalar da sake tattauna ta, mu je zaman mu na gaba insha Allah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya kara mana fahimta. Allah ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.